Kaza, to wannan kamar ya zama wajibin ka hima da kuma kyautata musu, shine ma za da alhaja ihsan. Ka zo ka yi abin da ya kamata, sai a bari ma an gyara maka wannan gurin. Misali, ka shigo ɗakin dattijo, ya zo samu tun daga mamanka ta girma ya kama ta, bata ma gyara mashi ɗakin shi ba. An kawo mashi ga fura mai sanyi, ga wane ne abin da yake buƙata da ya ci ya sha. Ka ce, "A baba, ai gadon ma ba gyara shi, bari ka kaɓe magana in gyara ma gadon nan." Ka ɗaga bargon ka kakkaɓe, ka share, ka gyara, ka shimfiɗa, ka gyara, ka mai da mashi. Yana kallon ka, ya san aikin uwarka ne kake yi. To wannan ihsani ne, shine ma za da alhaja. An gane? Ya ce la likaunihima sababa wujudihi fahas. Mutum musulmi mummuni ba fa yana yin irin waɗannan hidindimun ga iyayensa wai dan su ne suka samar da shi ba, ba haka ba ne ba, ba dan su ne suka haife shi ba fahas ba. Misali, ba dan wannan kadai ba ne ba, shi din kenan yana ciki, amma ba dan shi kadai ba ne ba. Aw li kaunihima qaddama lahu min al-jamili wal ma'ruf ma wajaba ma'ahu mukafa'atahu bil mithl, ko kuma dan ya ce, "A ai da ma ni ma sadda ina yaro sun yi fama da ni, su suka yi min kaza, suka yi min kaza, ni ma yanzu bari in zo in rama musu kamar yanda suka yi mini." Ba dan wannan ba. Yace bal la'anna Allah azza wa jalla awjaba ta'atahuma. Ko ya ce ba haka ba ne, ba dan kai ɗansu ba ne, ba dan su kaka duniya misali ka taimaka maka ba, a'a, domin kuma Allah ne ya ce wajibi ne kai musu biyayya. An gane? Zaman su iyaye cin gashin kanshi yake yi. Da'a musu nan zaman cewar su suka taimake ka kai ma ka tashi haka nan, zaman cin gashin kai yake yi, cin gashin kanshi yake yi. Sannan kuma bugu da ƙari Allah ne ya sa ka. Shine kalmar bi ma'ana fahaz da ake magana. An gane? Wa kataba al waladi birrahuma, sannan ya rubuta wajibi ne, kataba bi ma'ana aujaba alal yas akan walad, ya sanya mishi birrahuma, shine biyayya ma wannan iyayen nashi, wal ihsani ilaihima, da kuma musu kyautatawa ba mu ihsani bi ma'ana ma zad al haja ɗin nan, hatta qarana dhalika bi haqqihi. Haka Allah ya tai yana ka kula da su, ka haice zo dai ha gani, ya gwaman buƙatar iyaye da buƙatar su shi Allah a gurin bawa, shine qarana ma'a haqqihi. Ba akwai haƙƙin Allah akan bayi su bauta mai kasa shirga da shi ba? To bayan ya gama wannan sai ce kuma to ka biyo baya da haƙƙin iyayenka. An gane? Shine alwajib bi ma'ana haƙƙin Allah na wajibi wanda ke kan bayi kowane bawa gaba ɗaya. Min ibadatihi, ta hanyar bauta ma Allah wahdahu duna ghairihi, shi Allah kaɗai ake bauta ma, ba a shi da kowa in an zo bauta. Za mu gani ga aya gaba insha Allah. Faqala azza wa jalla, sai wanda buwaye maɗaukaki ke cewa, bismillahir rahmanir rahim, ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya hukunta, an riga an buga stamping, bi ma'ana an sa doka ta tabbata, decree ya tabbata, kar ka yadda ka bauta ma kowa in ba shi ba. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka ya zartar da hukunci, kar ka yadda ka yi bauta ga kowa sai gare shi kawai, sai shi kaɗai. Sannan ya ce wa bil walidaini ihsana, sannan kuma alaƙa ka da iyayenka shine a babin kyautatawa. Kai duk abin da zaka yi a ce eh madalla, Allah saka maka da alheri, Allah kyau mu kwan lafiya, baba akwai buƙata ne? A ba komai, saukan lafiya, Allah kai gida lafiya. Ya yaran nan, kuna dai samun wuta ko? Haka dai zaka ji irin maganin na abin nan, domin duk kai ma har yanzu baka wuce babin tausayi a gurin su ba inda suna raye. Cikin abin da na koya, in kana son ka dan ƙara samun sauƙi, su ma ka sanya masa sauƙi. Idan maman ka ba ta lafiya, kai ma an ka zo ka ce, "A baba, wallahi ni ma ji ai na ji jiki, ni ma har sai da na sha magani sannan ta wannan gurin, ni ma jikin na ba daɗi." To ita ce, "A'a, kai ɗanta, kai ma baka lafiya." Ita natin sai dan gwada ma ta dan daure ta gwada kaman dai ita nata ma da sauƙi ai, domin akwai shafaka, wani irin ji a jika na alaka tsakaninka da ita. Amma da zo ita kana abin nan, kai kuma ga kanan ba wani abin nan dai haka dai, ba wani nan alaka, ai babu daɗi. Ka gwada abin da ke damunta, kai ma yana damunka, abin da ke damun shi, kai ma yana damunka. Da haka nan a daure. Mai shekaru kamar naki ma, ni ma ga nan bayana na ciwo balle ke misali, kaga za ta dan sami, eh, ni ma kunne na ciwo balle kunnen ki, ga haƙuri na ciwo balle haƙorin ki, haka dai haka dai, sai a samu ɗan san fisti, ana samun abin nan. Ya ce ga dalilan Hanyar da za a samu misali yana yiwa a ce to kuma yaya yanzu ga baba ga mama, ya mutum zai iya da kanshi, shi kuma ga shi kaɗai misali. Sai yake cewa in ma ya balughanna indakal kibara ahaduhuma, kai in kai sa'a Allah ya taimake ka, girma ya kawo ɗayan su gurinka, girman ɗayan su ya ɗago ya kawo har inda kake iyawa. An gane? In ma ya balughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, ɗayan su ne mama ne ke dare ko baba ne ke dare, ɗayan babu dai, amma ko kuma a dukkan su ne aw kilahuma, ko su biyun gabaki ɗaya, mutum ɗan gata kam ga uban shi ga maman shi, shine aw kilahuma. To idan aka zo irin wannan matsayi, ya ce fala taqul lahumu uffin, kar ka yarda ka ce da su wani kalma ko ta yaya take irin rashin nauyinta a gurinka, kana ganin kamar ba ta karya ba, amma ana nufin wani abu na illa da ita. Kar ka yarda wannan abin ya fito daga bakinka. Ba shine gurin Bahaushe kamar ya ce tir ba, a shine open ko kamar tir. Shi sa nukan cewa to mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake mu da wani irin taimako wanda magabata ba su samu ba. Mu ne muke da balaga ta ƙarshe a babin umarni wanda Allah ke so ya yi ko kuma hani abin da Allah baya so a aikata. Daga kanmu ne aka saɗan ba na haƙare kam aka ɗiga stamping. Kowa ya wuce baya akwai musamaha, wani ɗan sauƙi da aka yi mishi, wanda mu yanzu duk wannan silin ɗin an zo an cike shi. Me ya sanya? Domin mun riga mun balaga, muna da balaga, mun kai wani matsayi irin yadda Allah ya yi mu, irin yadda manzanmu yake ne. Matsayin manzanmu daban cikin manzanni, mu kuma al'ummarsa matsayin mu daban a cikin al'umma, sallallahu alaihi wasallama. Haka muke. Kaga wannan kalmar ta ofi ai ta fi fito ko har bakin annabawa, ko ba haka ba ne? Amma kai yanzu a matsayinka mabiyin manzon Allah, ko da fa babanka ba musulmi ba ne ba, kakka yadda ka gaya mashi wannan kalmar. Ko da ba musulmi ba ne ba, ka ce mishi tir, kar ka yadda. Me yasa? Domin Allah ya hana ka da nassi sarihi, bai buƙatar tawili. Amma Annabi Ibrahim yake da mahaifinsa, Suratul Anbiya ko ya ce maza mata abduna, ya ce ofil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Yace kai, ya ce wannan abin da ke bauta ma bayan wani farkon suratul nake nema, farkon ayan nake nema. Wani ya karanta mana farkon ayan nan, daidai ayan da nake magana din, farkon ayan nake nema. Kar ku bari in tuna da kaina dai. A wannan a Maryam ne, cikin suratul Maryam ne, wannan cikin suratul Anbiya ne yake. Na ba alaram ku ban Qur'ani, ba ku da alaram ba wani Qur'ani karanta abu nan mana. Yace ko ofi ba ni karanta, ba ni Qur'ani karanta. Aya guda biyu ne a dunkule za ka gansu haka suna tafiya daidai da junansu. Ba mu dan karatun ya tafi daidai ba mu san abin nan. Suratul Anbiya, daga da'aha sai Anbiya. Allah yake cewa wa laqad atayna Ibrahima ko rushdahu, wa laqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Idh qala li abihi wa qaumihi, ko tuna san da shi Ibrahim da kansa yake cewa da mahaifinsa, abihi babansa, wa qaumihi da dangi, misali mutanen uban, ma hadhihi tamasilu allati antum laha aqifun. Washin ku wannan gumakan gashi nan kun zo kullum kuna lazamta, ba ku da aiki sai zama gindin sunan, me wannan gumakan ne? Ma hadhihi tamasil, wani nan gumaka ne gashi nan kun zo kun giggina, kun yi sorori, kun aje, kuna kaiwa kuna kaiwa kuma kuna komawa a gurin su. Qalu suka ce kamar bima ba su da hujja. Qalu wajadana aba'ana laha abidin. Kace a'a, mu ma mun samu haka iyayenmu suke bauta musu. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace ba shakka kam in dai haka ne kun kasance da ku da iyayen naku nan kuna kan bata, bata kuma a fili karara, bata ne bayananne. Ka je gonan ka saro itace ka gyara ka zo ka shafa mishi mai yana gali, kuma kana bauta mishi, kana son me? Wai kana son ya taimaka ma ya gaya ma Allah kana da buƙata. Wannan kan ba iyakar lalacewa ba, dalalin mubin. Qalu suke cewa da shi aji'tana bil haqq am anta min al-la'ibin.
Ka zo mana da wani gaskiya ne wanda za mu kama mu riƙe mu bar wa'annan, koko dai kane mana wasa ne? Min la'ibin, cikin masu mana kamar kenan ba shi fara musu isgilancin cewa wannan abin suke bai da amfani ba. Dan kun san ko da a zamanin jahiliya ai akwai bayin Allah masu kaifin basira, sun san yin kaza wannan shirme ne kawai, dai su wani suna yi ne. Ko kai ma kana cikin masu yi mana wasa akan harkar gumakan nasu ne. Qala bar rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min shahidin. Shi ba haka ba ne, abin da kawai sani shine na kawo muku gaskiyar ne, domin ubangijin ku shine ubangijin sammai da kasai, kuma ni ɗin nan ina tabbatar muku ina mai shaida shine wanda ya kagi halittar sammai da kasai. Fatarahunna bima fatir, shine wanda ya kirkiri abin, bai ga misalin wani yayi ce bari na wannan yayi nashi yafi na wancan kyau ba. A'a, shine fatir, bari bari fatara bi ma'ana wahid, duk shine ya kirkiri abin. Ko mai haka ne kawai haka Allah ya so yin sa, ba wai wani misali sabiki ba ne ya kwaikwaya a gurin wani. To shine fatara, shine ko rabu samawati wal ardi allazi fatarahunna, shine wanda ya kirkiri saman da kasan, ba ya koya gurin wani ba ne ba. Wa ana ala zalikum min ash ko ba shakka ni shaida ne akan cewar sama da kasan nan kayan Allah ne. Kenan shi kamata a ce ku bauta muwa. Watallahi ya ce kuma in dai haka ne kun tsaya kun sai kun naci maguma kan nan, ina rantsuwa da Allah, watallahi la aqidanna asnamakum, wallahi sai na yi mummunan manufa, ina da mummunan manufa, zan yi wani makirci akan wannan gumakan naku, wallahi sai na yi maganin su. Ba'da an tuwallu mudbirin, bayan kun watse kun tafi, ba kuna tafiya gida kuna barin su ba, to su kare kansu za su ga tsiya, zan zo in same su. Misali yake abin nan su haka nan. To shine yake cewa dai faja alahum zazan, kama koma tafsiri ko mun zai na ayan nake zaka ya ce qalu fa'atu bihi faj'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Bi ma'ana ya zo same su dan yayyanka guma kan bubbuge su ya sare haka nan, ya ce bari in sun da su tambaye su yi musu bayani me ya faru da su. Suke cewa qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Ba shakka kam wanda diye wannan aikin ga wannan gumakan nan ba shakka ya zama azalimi. Waye wannan aikin? Suka ce qalu sami'na fatan yuzkuru yuqalu lahu Ibrahim, yuzkaru ko yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani yaro yana magana yana aibanta gumakan nan, sunan shi Ibrahim, yana cikin yan garin zuwan Ibrahim dan gidan wani ne. Suka ce a zo da shi gaban mutane. Ina son mu je ayan kawai sai mu ƙyale ku. To ya ce summa ya ce qala afata abuduna min dunillahi, qadra misali an zo an same shi an take an ci kaza kaza an yi muqabala. Yace afata abuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum. Yanzu nan kun zo kuna bauta ma wani wanda ba Allah ba, wanda bai iya amfanin ku da komai kuma bai cutar da ku akan komai. Dan kuma dama sharɗin ibada shine ne in kana da matsala ai maka maganin ta, shine sharɗin ibada. Kana cikin abin tsoro aka ashe a'a yi abin kawai za mu maganin shi. Kana da buƙata a biya ma wannan buƙata. To su wannan la yanfa'u wala ba su da komi, la yasmin wala yughni min ju. Sai yake ce musu uffil lakum, ku kalli kalmar da ta kawo nan gurin. Yace uffil lakum wali ma ta'buduna min dunillah. Yace tir da ku, bi ma'ana kalma ce mai nauyi mai zafi, ba kamar misali muke ɗaukan kamar tir kawai da Hausa haka nan ba, a'a shi zagi ne na kurewa a gurin su. Yace wannan gumakan naku nan kaza kazan su da abin da kuke bauta ma waɗannan, tir da su. Kaga suwa ya gaya ma wannan magana? Kalma biyu ne a gurin, ya faɗi kalmar tir, sannan kuma ya ce wali ma ta'budun. Sannan mu kuma al'ummar manzon Allah, Allah ya hana mu kan mu yadda mu ce da kalmar tir ga iyayenmu. Shi ko cikin sa haddawa haddawa ban shi, shi an ba shi dama yayi wannan. Sannan kuma an hana mu me mu zagi abin bautar wani. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi ko fa yasubbu Allah adawan bi ghairi ilmin. Kai yanzu ka zo ka samu misali wani kirista ya yi dan jizan shi ya makala mai ya kaza kaza, yana lankwasa yana tashi na ka ce wannan gunkin kaza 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 zage shi, Qur'ani ka saba muwa. Me ya sanya? Domin shi ma zai sha kai ba kana bauta ma Allah ba, to Allah naka. Kaga balaga ce ta kai mu ga wannan matsayin. Annabin Allah Musa masamu Allah ya bashi dama zai abin da yake so, alaƙar shi da iyayensa a gurin bauta kada ya saurara musu, amma ma shi mu saurara musu. Sannan alaƙar kan shi abin bautan ko da menene shi mu saurara, amma su kada saurara musu. Shi sanya duk mutumin da ya zo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah. Wa alaikum salam.
Kalmar Allah wadai ya daidai da kalmar.
Duk ɗaya ne, ai wancan ma ya fi nauyi. Allah wade, Allah wadaran shi ko ai ya fi yawan ta ɗan yawa ma. An ce tir, ai ya ɗin shine kawai mafi sauƙin kalmar Bahaushe na ce tir da wannan abu. Amma an kace Allah wadarai, ai ka ma ja da tsawo kuma ta fi nauyi. Ka gane? To shine alaƙa. Kakka yadda kawai duk yanda babanka ya kai ya komo. Kamar satin da ya wuce na ba misali ko, ka san suna dan wani ganganci. Idan mutum yana shi tsoho yana son ya sha ruwa misali, ko tsohuwa tana ta sha ruwa, ga ku ba kwa kusa, ta shiga kicin gurin ɗan rawan hannun ta ɗauko wani abu ta buge muku tangaran kwayayya ya fashe. Wani sai kin gani mama dan Allah ki ba ki zaunawa a kawo miki. To wannan wallahi sai Allah kaɗai san abin da zai mata. Kin gani mama, kin gani maman nan, wallahi ta ba san abin da Allah zai mata ba. Kana ce mai kakka yadda ka ce mishi open, kana cewa kin gani kin taso ba ki koma a kawo miki. Sentence ta cika full sentence ba, tana tasowa mahaifiyarta ko uwan mijinta. To Allah ya tsare mu kan. Ya ce wala tanharhuma, kum kaka tsawace su bi mana open ko kuma tanhar. Wa qul lahumu qawlan karima. Alaƙarka a matsayinka na mai ihsan ba mai kyautawa muzin iyayenka nan shine kawai ka faɗi magana, zababban magana, shine magana takrima karima, bi ma'ana magana mai kima. Duk tsufanka, duk furfurarka, ka zo gurin mamanka, kai wane ne? Ɗa ne, yaro ne? Ka ce mama ya ina kwana, akwai sauran kunu a wurin nan kuwa? Ni na ce ma ba zan karya ba sai a gurinki. Tuwon kin gama an ɗinɗima tuwon nan? Ka dai zama yaron a gabanta, ba ruwanka. Ka ɗauko maganar na jin daɗi ka karrama ta da shi. Kar ka zo kuma da sunan ki wani ka za ina wance, ina wance. A'a, in ba kai kaɗai ba ne an mata alkunya da sunan wani, ka ce mata alkunyarta. In kuma babu alkunya, ka ce to mamana. Me naka, me zafi haka nan? Dan kana da gemu kam ba maman bace ba, ka ce mamana, ka huta. Shine ƙaunan karima, magana ta mutunci. Ya ce wa qafil lahum janaha dhull. Ka kalli wannan fa, in kun kalli abin da ya biyo baya, shi na Allah da ya magana kawai abu ya faɗa satarat. Ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Shi ba ne ya tsaya ba, amma da ya ɗauko maganan iyayen sai da ya to gashi ana neman a cinye ayoyi guda biyu akan maganan jan kunnanka, maganan alaƙa ka da iyayenka. Can kam shi ya gama da kai. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, nan ya tsaya abin shi kawai. Ka bauta mishi ko ka yi mai shirka, yana da yadda zai da kai, ya rage naka. Mai ma'ana wannan ba ma sai ya wahal da kai ya maka bayani ba, amma maganar mu'amala ka da iyayenka tafiya ce mai tsawo. Da haka nan bari a fitar da kai daga cikin me, a fitar da jaki daga cikin dimakan abu a baka nan ala basira. Allah ya baka ala basira, za ka yi mu'amala da iyayenka. Ya ce waqafid lahuma janaha dhilli min rahama. Kullum a samu kana sabsabtar da fukafukinka na tausayi akan iyayenka. Duk inda fatan alherin kake karewa na alheri kare akan iyayenka ke nufi da shi, wurin iyayenka ne tausayinka duka gaba ɗaya da samun me za ka yi wannan abun a ce ka kyauta, wurin iyayenka ne yake karewa. Nan ya kamata ya kare, a nan kace za ka kware abin nan, kwarewa iyawarka. Sannan kuma bayan ka iyaka iyawarka, ya ce wa qur rabbi huma wa qur rabbi irhamhuma, kace kuma ya Allah ka musu addu'a, ya Ubangiji na ka tausaya musu wannan bayan nakan nan, kama rabbayani sagira, kamar suka rena sadda ina yaro dan ƙarami, sun tausaya mini, sun bi ni a hankali. Inda an ga dama sai a banna kawai tumaki ma su take ni ko shanu su take ni, amma suka runguman suna tattalin har na kawo inda nake na yanzu. Ya Allah, su ma gashi nan sun kai matsayin girma, Allah ka tausaya musu, Allah ka tausaya musu ya Allah. Kasan ji a jikan tafiyan tsufa sai tsoho ke sanin abin da yake ji a jikin shi. An gane? To Allah ya taimake mu ya ba mu ikon cika wannan haƙoƙin. To mun gaskiyar magana muna da aiki kam, duk wanda ke da iyayensa a raye yana da wannan aikin a gaban shi. Za mu magana akan haƙƙin nasu bayan ba sa nan, domin ba a hutawa har ka bar duniya inda kana sanin abin da kake tsakaninka da iyaye, tsakaninka da Allah. In dai za a tada a kira sallah, ka ji an kira sallah ka ce eh za ka yi sallah, to akwai sauran hankali a jikinka, to akwai kuma sauran aiki tsakaninka da iyayenka ko da ba sa duniya. Za mu gani nan gaba insha Allah. Na
Kalmar gyatuma ko ƙanana take faɗin gyatuma da an ce mahaifiya sai wani sai ce gyatuma.
a to kalmar gyatuma a Hausa me take nufi? Girma ne. Dattijuwa haka ne. Eh, shi ne gyatuma, girma ne. Datti kalmar girmama ce a wurin Bahaushe. Mu je in ga gyatuma ta. Eh, mu je in ga dattijo na. Ba wani abu wannan. Ko sakwata ya kuke cewa? Ba ku da shi a Hausa, sai dai ka ce mama. Ko mama kowa ta kowa sai kalmar kowa ne, wani larabci ne ma.
Tsohuwa muke cewa.
To dama uwa ai larabci ne wannan ma. Ummu ake cewa ko? To ba ku da shi da sakwatanci. Ya ce wa qala subhanahu wa ta'ala, wanda tsarki ya tabbata a gare shi madaukakin sake cewa wa wasainal insana, ba shakka mu kan mun yi wasiya ma mutum biwalidaihi, alaƙarsa da iyayensa, ya tabbatar da halin da yake ciki. Da me yasa ya ce hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin? Gashi nan mahaifiyar ta ɗauki cikinsa cikin rauni, bi ma'ana wahala cikin wahala, matsala bayan matsala. Daga ran da aka ce an daga mata wannan maniyin cikin nakan nan ya zama ɗa, Allah ya zaɓa za ka zama ɗa. Daga ran da kuma ta shiga cikin tashin hankali. Sai ‘yan kaɗan wa'anda Allah ya fidda su daga wannan matsalolin, kamar bi ma'ana shuzuz, wanda kuma a sha kullum yuhfas wala yuqasu alaihi. In an ce mace dan ta ciki ba ta samun matsala, wannan kuma ba abin shine abin kula ba a gurin Allah. Haka nan aka saba, ta samu ciki ta shiga cikin matsala, wahanan ne ala wahanin. Za ga tana son cin tuwo da man shanu, yanzu ya fi ƙarfinta. Wani gida ma ana soyawa sai ta yi musu amai, tana can ana ƙanshin na zuwa sai ta yi amai. Kana sa turare wani tana turaren kana shigowa sai ta yi amai, da ku take fesa maka. To balle jinsin abinci da abun sha, shine wahanan ala wahanin. Wa fisaluhu fi amaini, sannan kuma renan su bi ma'ana tafiya cikin aikin da yana ana dan gaba gaba yana ƙara yawa abin har dai tsawon shekara 2, ga ɗauka ga haihuwa, sannan a yayi fi amain a cikin wata 2. To mun gaya wa mutum da muka ce mishi wa wasaina, me wasiya? An san wasiya ko? Na gaya muka marar mun ce na faɗi wasiya ko? Shine kamar a ce misali ga babanka a kwance yana jinya akan gado, ga kuma kanwa ka za ta yi aure, auren ya kusa, ya ce maka wane don Allah ha gashi ban san abin da Allah zai yi ba, ko in ga bikin nan ko ban ga bikin nan ba, don Allah ka tsaya a yi abin da ya kamata. Yarinyar nan kaga dai ba wani abu gare ni ba, don Allah ka iya ka iyawarka, auren nan wani kar a fasa shi, kasa akwai mutunci tsakanin, akwai mutunci gidan nan da wani, akwai mutunci, don Allah. Kawai tsohon nan sai a cire mishi dai a gaban ka. In ya mutun nan me zaka fara tunawa da shi? Balle kaga yarinyar ta zo ta gitta. To shi ake ce mashi wasiya, wani umarni ne mai tsanani mai kama zuciya wanda ba iya mantawa da shi. To shine Allah ya mana fa wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahanin wa fisaluhu fi amain. Muka ce me? Anishi kulli wa liwalidayka. Allah ya ce ka gode min, domin kullum a matsayin mummuni shine in an samu alhamdulillahi, ba a samu ba ma me ke faruwa? Alhamdulillahi. To anishi kulli, sannan ya ce wa liwalidayka, sannan ka gode ma iyayenka. Da yadda ka samu matsayin iyayenka nan ba su iya maka, ba su iya maka, ba su iya maka, sun yi maka, an yi maka, sanda kake buƙata an yi maka. Wala Allah yanzu kai ya kamata ka je ka nemo ka yi musu, kuma kana samun wai sai dai su ɗauka su baka, amma su sun yi maka. Allah ya ce sun yi maka, kawai godiya ya rage maka inda kana da hankali. Ya ce ku dukan kun fa ku sani da kai da iyayen, domin su ma iyayen akwai haƙƙin su wanda za su sauke akan ɓangaren yaron, shi ma za a ɗora, za mu gaishe gaba insha Allah. Su ma akwai nauyin da ke kansu sai sun sauke tukunna, sannan kai maka taso kai ma ka sauke naka nauyin. Ya ce me? Wa ilayyal masir. In kowannen kun ya ƙi ji ko ka ƙi yin abin da nake so din, ku tafi gaba da za ku dawo gurina, za ku dawo, kuma kowa zai gane abin da aka yi mishi. An gane? To gashi nan sai magana kuma daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya ce wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lirrajul alladhi sa'alahu qailan. Manzon Allah ya ba da amsa ga wani mutum mai tambaya da yake cewa da mutum yake cewa da manzon Allah, man ahaqqu bi husni suhbati, ya manzon Allah, wa ya cancanci in mai kyakkyawan mu'amala? Suhuba shine abokantaka. Yanzu ina da abin badawa zan ba. Yasalunaka ma za yunfiqun, ko ya ce menene? Qul ma anfaqatum fal walidaini. Shine me zan, waye ke da husnul suhba yanzu, waye rage misali me zan yi ma wa zan yi, waye kamata in mashi wani abu in na samu? Kala ya ce ummuka, ya ce mahaifiyarka za ka kula da ita. An gane? Kun san hikimar da ke cikin haka nan? Wallahu a'lam. Kullum za a kai wani matsayi tun farkon farawa ita mama tana ina? Tana gida. Shi baba yana ina? Yana fita yana dawowa. Za a zo kuma a haife ka, kai ma kana ina? Tun kana gida, tare da wa? Tare da mama. A kai matsayin kuma kana fita da kai da wa? Kai da mahaifinka, ku je ku dawo, ku je ku dawo. Tun kuna zuwa gona tare, ka ce a zan kan zan ci gashin kaina, kai ma kama gabanka. Yana nan yana nemowa, kai ma kana nemowa.
To ku dukan kunnan wa kuke son ku ga kwantar mai da hankali? Shine ummu. Kai matsayinka na uwarka ne, ita kuma matsayin shi na matar shi ne, uwar 'ya'yan shi. Kuma duk kowa sai yadda zai iya kawo, amma ita tana gida. Cikin gatancin da musulunci yau mata kenan. Ba irin kullum kina nan kina gidan mai, lita nawa fi zaki zuwa mishi, kina gyara abin da kina wai suna ganin kamar su wayayyu ne. Wahala ne kan wahala. Wannan aikin maza ne. Wannan kayaniyan da wani abin da yan ciwa-ciwa da yan bumburutu kina ta fama, ai wannan aikin yan ciwa-ciwa ne, aikin namiji ne. Amma mace mai kima da Allah ya rufa mata asiri tana ina? Tana nan ana kulawa da ita. Qawarir ba su ne ma zaka ce kai hankali da wannan kwalba fa, Aisha kwalba ka bi ma kwalban nan a hankali. Manzo na ke mani kashe ni zai zaburi raƙumi, Aisha na kace kai hankali da wannan kwalba fa, kai hankali kaka fa samu. To kulawa ake da su. Sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu an Aisha. Yace ko ummuka, summa qal, sannan sai mutumin ya sake tambaya manzo ya ce summa man, ya ce sannan kuma manzo Allah na ji magana uwa kam ya zama dole. Sannan kuma sai wace qala ummuka, ya ina nan ta maka dai uwarka din har yanzu ita dai. Qala summa man, sai ce sannan na gane ya manzo Allah magana haƙin uwa ai wannan dole ne. Yace a'a, ummuka, kai dai ka kula da uwarka din, domin in ka sauke nauyinta wallahi baka da nauyin kowa, baka da nauyin kowa. In ka sauke natan ka gama na kowa, ka tsara natan tukunna. Ko ya ce qala ummuka, summa qala man, qala abuka, sannan ya ce babanka. Ku kalli janibin uwa yanda suke da rahama. Ba ma misali uwar da ta haifi mutum ba, ko da a dangi na zumunta aka ce wannan za ni wurin dangin uwata, me ake maka tsammani? Kamar za ni wurin dangin ubana ne? Ba zai yiwu ba. In za ka je wurin dangin uwa, mafi abin da muka sani mu da ƙaranci ka dawo da kaza, ƙaranci ka dawo da kaza. Don wani ce ga ɗan wani yanzu ba a kaza kaza, to ya rasa me zai baka, sai ce kamo kaza nan ku bashi ta. Ko in ya gama ce ka bashi akuyan nan, ko bashi tunkiyan nan, ko ma ce bashi saniya, saboda dangin uwa. To ita ma uwar a cikin gidan haka take. Kana son ka gane wannan, bari wani aikin wahala ya taso a cikin gida, ta ga ka zo ka ɗauki wani abu da ke ganin ya ƙarfinka, yana kaza kaza ka abin nan, sai ce kai kai kai, bi a hankali fa, aje wannan abin, bari wani zo ya kama maka, domin uwa ce. Amma shi baban nan zai tafi da kai gona, ya yanki ciyawa ya ɗora maka, sannan ya ɗauko itace ya riƙe wannan, na ce kai unguwan rungu wannan ma sashi a mata ka kai shi gida. Shi zai talabta maka ne, don shi trainer ne shi kuma. So yake sa ka a hanya, ba maganan wani jin kaza kaza kaza, so yake sai ka horu tukunna. Nan fa za mu tsaya muka yi wasa. Malam Usama, kun san kuna ina bin ku bashi, kuna bin shi bashi. A wallahi bai wuce ba. Ta ji hannun sai wallahi ku ba zan ka fara ba. Mu tashi akan magana hadisin nan, summa man, summa man, summa man, summa ummuk. Insha Allah za mu tsaya anan. Allah ya fi mana kurakuran mai gafarta mu kurakuran mu. Ka zo ko minti 5 ne tambaya ne? To bismillah.
Malam, kamar ƴa ta tashi daga iyayenta ba ta samu kulawa ba yadda ya kamata. Har ta girma a haka ba su kula da ita ba, babu ci, babu sha, babu sutura.
A bai yiwa Alhaji. Kace ta girma ko ba su bata abinci ba? A ba zai yiwu ba Alhaji.
Malam,
Ka sai dai kawai an yi abin da ake iyawa. Yawwa.
malam, in ta girma ita hujja ne gare ta wajen tunda ba ta samu kyautata musu?
Ba hujja ba ne ba.
Saboda haka za ce kuma ba su tallafa ma.
Ba hujja ba ne ba. Bari maka wani abin nan. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Ko da a ce mutum mahaifiyar shi fa fita ta tafi yawon dandi. An san dandi ko? Ko da dandi ta tafi can ta haifi mutum a wurin dandi, ta ɗauko ta kawo shi gida, aka ce eh ɗan wance ne. In ya taso wa ya sani? In an ce ana neman a kyauta ma uwa, wa zai gamawa? Idan bai ba, za a tambaye shi bai yi ba? Shi za a tambaya. To balle ashe kawai kin taso da iyayenki a gabansu da komi, waya ai ke ma da kina yarinya ba a kula da ke ba, ke ma yanzu ga sanan girma ya kama su, ba dole sai kin masu ba, ai su ma ana bin su bashi. Wannan ba daidai ba ne ba, abadan, ba tarbiyyar musulunci ba ne ba. Musuluncin da yake cewa ka ba kare ruwa zaka shiga aljanna, balle uwa. Sannan ko wani abu faru na matsala tsakanin su can, wannan kuma tsakaninta da Allah ne. Mu ta je dandin misali ta haifi mu ta dawo da shi gida, ba ruwanka da shi, wannan kuma tsakaninta da Allah ne. Sannan kuma tsakanin Allah da bawa, mu ahli sunna ba ma shiga, domin ba abun da ya gagari Allah ya wa mutum dan uwanka.
Gafara, rahama, waye kana nan kana tafi kun baki, wani na kaza, wani na kaza, kai shi kila ma ya tuba, sun shirya da Allah, kai baka sani ba. Waye kai kam sai an sanar da kai? To Allah ya tsare mana imani. Malam ba tambaya, bismillah. Allah shi gafarta mana kurakuran. Akwai dan uwan mu nan da Allah ya sa cikin addu'a, Abdullahi Kwana, ce da zai dan samu matsala ya faɗi ko Abdullahi Kwana, ina fata Allah ba ya sauƙi. Sannan akwai ma Nasiru, shi ma ai shi ya sani, ya ji ya duba shi ma ko. Shi Nasiru ai nace mashi bai gama rarrafe ba ne ba, ya saurin tashi yana yaro, shi yasa kafin aka riƙe mai kawo.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah saka malam da alkhairi. Cikin minti 5 saboda lokaci ya riga ya canja, sai a yi haƙuri, ni ma ɗin mara take damuna. Muna fata Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Wancan karatu da aka ce ana bi bashi, abubuwa ne masu yawa, malam kuma ya yi bayani shine akan mujahadatun nafs, ko yadda ɗan adam ya kamata ya iyakai iyawarsa don ya rinjayi zuciyar shi ya aikata aikin alkhairi. Zan ba mu misali uku ko biyu haka sai mu yi sallah. Ɗaya daga cikin magabatanmu akwai wanda ya shahara wurin ilimi da tsayuwa akan addinin Allah. Shi yake ba mu misali, wata rana ya wuce wurin mai sai da balangu. An san balangu ai ko? Ana gasa shi, ya gasu, sai ya ji miyansa yana ta tsinkewa, yana buƙata ya ci, sai ce, ke rai, wallahi ba za ki ci ba, wallahi ba za ki ci ba. Yana da kuɗin amma ya ƙi siya, ya wuce. Abin da ake so a nuna mana, mutum ya dage abin da Allah ta'ala baya so. Yanzu fa shi ke so, ran kike so ta ci, amma ya hana ta. Yau za a ga mutum saɓan Allah, ya san saɓan Allah ne, ya san bala'i ne, amma ransa zai tunkuɗa shi zuwa ga wannan. Su magabata ba haka suke ba. Shi yasa karatun da malami mana yana da kyau mu dinga fahimtar menene gundarin abin da ake so mu gane a cikin karatu. Shine mu yi ƙoƙari mu hana rayukanmu abin da suke so mummuna. Ba hana ka ci ji daɗi ba ba kawai da suke cewa a'a, cin nama ma bai dace mutum na cin nama ba. Ka je mutum na haka, to bai da kuɗi ne, sai ya haƙura. Shan ruwan sanyi ma wani zai ce maka haramun ne, kila bai da firij ne ko, amma kada ka sha wani zai maka illa. Komai sawwa sawwa, daidai wa daida, ka gode ma Allah, ka bi Allah yadda ya kamata. Allah ta'ala yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Duk wanda suka yi ƙoƙari, wallahi ko yanzu mutum ya dage ya bi Allah, ya yi abin da yake iyawa, ya yi bauta don neman yadda Allah, shine wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Allah ta'ala ya alƙawarin sai ya shirye da kai hanya madaidaiciya, ka kai ga gaci. Dibi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su Salman al-Farisi, in ka ji tarihin zai zaka yi kuka yadda ya wahala, da ya ƙarshe Allah ya taimake shi ya samu musulunci gangariya. Ya koma nan ya yi bautar wuta, ya koma nan ya bauta wani Allah, ya koma nan, haka ne yana neman gaskiya tsakanin da Allah, har Allah ya taimake shi har da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Salman al-Farisi kenan. Saboda haka dage wannan akan ayyuka na ibada, ayyuka na addini, mutum ya yi don Allah, wallahi zai ga sakamako gobe kiyama. Duk abin da kake, ka tsaya kai don Allah, kuma ka dage, ka iya ka iyawanka, ka kyautata niyyarka, kyautata aikinka. In kana yi, ka dinga sa Allah yana kallon ka. Domin abin da yake bata mana aiki kenan, sai mutum ya fara da ya ji jama'a kuma sai ya gyara muryar shi. In Qur'ani yake karantawa, in sallah yake a cikin jama'a daban, in shi kaɗai a cikin ɗaki daban. Su ka sahabban manzo Allah ya ba misalai da yawa na salloli, kaga sahabi ya tashi yana sallah, kafafuwa na kumbura. Wani ma ga malam raka'an nan guda biyu tun daga abin nan farkon dare har ƙarshen dare. Wani aya guda yake karantawa tun farkon dare har ƙarshen dare, aya ɗaya bai na maimaita ta, saboda yana tintintinin abin da ke karantawa. Muku yanzu sai dai mu karanta wo kawai mu tafi sauri. Liman nan Allah gafarta mishi, farkon limamin wannan masallaci, Abdullahi Gire ko, Allah ƙara mai albarka da annashawa a cikin kabarinsa. Jama'a sun dame shi lokacin ina karatu cewa kullum a ce aya surori guda biyu kawai kake karanta mana, ya kamata a samu canji. Ya ce to ai shi har yanzu bai ga jama'a sun canja ba, balle a ƙara wata aya kuma. Mun canja ne? Ba.
Wannan sura guda da karantawa ba kowa yake aiki da ita ma tukuna. Wadduha ne malako walili za saja. Yace jama'a har yanzu ba su yi riko da wannan ayoyin ba. Wannan kuma shine karantawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙoƙarin sahabbai wurin karatun Alqur'ani sai ya duba abubuwa wajen guda uku. Ka zo ka koya, an koya maka. Ka zo karanta, inda gyara a gyara maka. Bayan wannan kuma a koya maka ma'anar Alqur'ani. Aya 5 ko 10 Abdullahi dan Mas'ud yake cewa annabi yake karantar da su, bai ƙara musu har sai sun iya karanta da kyau. Ba gaggawa ake, ina zaka je? Fa aina tazhabun? Ina mutum zai yi to zai ki gaggawa? Sai ya iya. Bayan ya iya kuma ya iya karanta, manzon Allah ya ji, sannan kuma ya koya mai ma'anonin ayoyin. Bayan wannan kuma ya sanya ayoyin a aikace. To shine malam gire, Allah ƙara mai abin nan annashuwa a kabarin sa, yake cewa to jama'a, ku ba ku yi wannan ba, ko kuna so a ƙara kawo muku wata hujja daban? Kawai mutum ne ya mutu, sai a je makabarta ana karanta mai soti Yasin daidai kabarin shi, sai a jawo wata aya da take magana akan laifukan da yake aikatawa. Yanzu Allah wannan bai zama hujja akan shi ba? Da lafiya lau ba abin da mutum, yanzu ga hujja tana ta ɗaukowa, ana ta karanta mai Qur'ani, kuma shi bai aikata ba. Saboda haka wallahi mu yi ƙoƙari mu dage karatun da ake mana, mu dinga sa kwakwalwarmu muna hararowa, muna sanya shi a aikace. Wannan shine zai taimake mu. Abin da ya taimaki magabatan da kenan. Shi yasa ga mutane suna ta mamaki, sahabi kaza duk an ce yan aljanna ne, dukkan su sahabai udul, adilai ne. In aka ce adali fa shine wanda laifukansa ba su kai aikin alkhairinsa yawa ba, ba wanda bai zunubi ba ne ba, shine salihin bawa. Ko wani shaida ne a ce a samu salihan bayi, shine wanda laifinsa ma ba a ganewa saboda yawan alkhairinsa ya yawa, amma ba wanda bai kuskure ai. To shi ake ce mai salihin bawa. To wa'annan bayan Allah salihai sun yi ƙoƙari gaya, sun yaƙi zukatansu ga duk abin da Allah ta'ala baya so, sun tilasta mata akan ibada, ran ba ta so amma kuma suka dage suna yi. Mu duba tun daga misalin da malam ya ba mu na sallolin da suke yi cikin dare, wanda kuma sun sha wannan daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha kanta ba tausayi, ta ga manzon Allah na sallar dare, annabi na kuka. Aisha kawai ita ma take kuka, ba san ma me yasa manzon Allah yake kukan ba. Su ne matan kirki. Ka shigo kana kuka, matar ka ma tana kuka, ba san me yasa me ka ba. Kana murmushi, tana murmushi, tace matan kirki. Amma ka taho kana bakin ciki da damuwa, ita kuma ta fara kirkita dariya. Ka gan ba isa ba sai wani ya zuba mata da haƙura. Wallahi malam, in ba Allah ya kiyaye sai ga ya kai naushi, daga nan sai ka ji haƙuri ya zube. To su matan kirki, idan miji yana farin ciki su ma suna farin ciki, in miji yana cikin damuwa su ma suna cikin damuwa. To cikin wannan sallan ne manzon Allah yana yi, yana sallah, yana sallah, sai kawai ta ga kafafuwan manzon Allah ya kumbura. Ta ce ya Rasulullah, ba za ka huta ba bayan Allah ta'ala ya gafarta maka abin da ka gabatar da wanda za ka yi nan gaba? Allah ta'ala ya yafe maka kurakuranka. Ya ce ya Aisha, afala akunu abdan shakura? Idan Allah ya mu wannan ni'ima, ni ko zama mai godiya ba, in ƙara dagewa. Wannan shine abin da sahabbai suka dinga yi ba. Abu na ƙarshe saboda lokaci, Umar ɗan Khaddabi, Allah ƙara mai da kullum na mai wannan magana saboda mujahadatun nafs. Sun yi ibadar, sun yi ibadan, Allah ya yarda da su. Daga sab'u samawat ba aka aiko Jibril, wayannan mutum 11, hadisi yana nan cikin Bukhari, aka ce annabiyu fil janna wa Abubakar fil janna wa Umar fil janna wa Usman fil janna wa Ali fil janna wa Abu Ubaida fil janna, har zuwa na 10 nan. Jibril ya zo gaban manzo Allah ke gaya mai wayannan duka yan aljanna da kai gaba ɗaya yan aljanna ne. Amma wannan abun bai sa sun rage ƙoƙari ba da mujahadatun nafs, su tilasta ransu wurin ibada. Shine Umar dan Khaddabi kullum wannan magana tana sanya ni wallahi tunani mai zurfi, inda yake cewa da Allah zai haɗa al'umman nan gaba ɗaya, na farko na ƙarshe, tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ƙarshen al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da Allah zai haɗa mu a farfajiyar kiyama. Kun san wannan fili ne wanda wannan ƙasar za a naɗe ta, sabuwar ƙasa za a kawo. Har shine mutane suke tambaya cikin aƙida, to mutanen an naɗe ina suke? Aka ce za a sa su a cikin duhu ne, Allah zai laƙaye su a cikin duhu. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba wani abu ne mai wahala wurin Allah ba. To Umar ɗan Kaɗa bai ce wallahi da za a haɗa mutanen duniyar nan gaba ɗaya a wannan sa'id mahshar inda za a yi tashin kiyaman nan, abin nan kenan Sham, a haɗa al'umma wurin nan gaba ɗaya, sai Allah ya ce da na farko da na ƙarshe kowa na gafarta mishi, amma banda mutum ƙwaya ɗaya a cikin ku. Umar ɗan Kaɗa me ce? Lazanantu anni zalikal wahid. La ilaha illallah.
Ya ce wallahi da na yi zaton ni ne wannan ɗayan da ake magana. Misali fa yake bugawa ba, an mai bishara da aljanna. Kai wanda ƙoƙari kake yi, tibi ƙoƙarin da suke ba, ba dare ba rana, ya yi shugabanci ya wahala, bai yadda wani ya kwana a garin Madina da yunwa ba saboda adalcin shi. Shine shugaba tilo wanda aka yi a musulunci, irin halayensa ba kowa zai iya ba. An kawo ganima, an ci abin nan, an samu abin nan zuma a baitul mal muslimin, amma Umar dan Kadabi yana fama da ciwon ciki, yana so ya lashi zuma, amma kayan musulmi ne ba kayan shi ba ne. Sai da ya tara musulmin na fa na garin Madina, in kun yadda shugabanku Amirul Muminin Umar ibn al-Khattab ko mai izini ya lasi zuman nan sau uku dan ya samu sauƙin ciwon cikinsa, in kun yadda ba. Jama'a suka ce sam'an wa da'atan ya Amirul Muminin, mun yadda ka sha, babu laifi. Haka muke. An kawo turare fa a baitul malil muslimin za a raba, amma Umar dan Kadabi ya ce kai, bari ya daure hancin shi kafin ya raba turare na. Kai ka ce wani kashi ne za a raba turare ba, wallahi sai dai naɗe hancinsa. Ya ce ai shi amfanin turare ne, amfanin shi kamshi. To in ya fara jin kanshin kafin masu kayan kanshin, shi mai matsayin shi a wurin Allah. Turare fa haka fa aka raba fa. Saboda haka mu tausaya wa'annan shugabannin, abin tausayi ne wallahi. Shugabanci ba sharafi ba ne, responsibility ne, nauyi ne. Mun ga mutum an bashi wani shugabanci yana wani murna yana kaza kaza, wallahi hadari ne. A kowane shugabanci na gidanka ma wahala ne, na sallah ma wahala ne. Don Allah zai tambaye ka ya kai wa mutane sallah a matsayinka na limami, ka ba su wahala ko ba ba su wahala ba? Ka ja sura mai tsawo su wahala, kuma Allah ya gara ka gobe kiyama. Ina ga wanda aka bashi kuma kansila, ciyaman, kaza da kaza da kaza da kaza, muna ganin kamar wani abin burgewa ne. Ba abin burgewa ba ne. A tausaya musu, kai musu addu'a Allah sa su gama da mulkin nan lafiya. Mu ma Allah ya kuɓutar da mu, mu rabu lafiya. Allah ya yi mana. Za mu tsaya nan saboda lokaci, abubuwan da malai faɗa suna da yawa, amma da wa'annan gaskiya da za mu riƙe su, karatun da muka yi don amfanin karatu aiki da shi. Mun karanta halayen sahaban nan, ga yanda suke ibada su, ga yanda suke mu'amala, ba kulli, ba cin abin da zarafin juna. In na ga wani Allah ya bashi dukiya da lafiya, in dinga mai addu'a, ya Allah ka ƙara mai arziki, mu ma Allah ta'ala ka ba mu fiye da shi. Yana yawan sadaka haka, yana karatun Qur'ani, ma Allah ka bani Qur'anin nan. Amma ba ka dinga cewa ba ya Allah wannan alhajin da ka bashi dukiyar nan, ya Allah ta'ala ka sanyo mishi wata musiba, dukiyar ta kauce gaba ɗaya. Wannan ainul hasad shi ne hasada. Ko ba za ka gama lafiya ba kai ma, don kana mummunan addu'a ga mala'ika gefe guda yana cewa walaka misluhu walaka misluhu, kai ma Allah ya maka abin da ka roƙa mishi. Amma ga mutum ya je Ka'aba yana zaga ɗakin Allah, yana kiran bala'i ga bayin Allah. Shi yasa addu'a take da amfani ba. Mutum ya kai mai addu'a bai ma san kana mishi ba, wallahi ta fi karbuwa. Addu'a bi zaharil ghaib. Kuna sallah masallaci guda, makocinka ne, dan uwanka musulmi, i mai addu'a, wallahi Allah ya karɓa. Ba sai ka gan shi ba kana mai addu'a. Muna fata Allah ka yafe mana. Shikenan ko kurakuran mu Allah ka yafe, malam kuma Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Wannan ilimi da aka ba mu Allah ba mu ikon amfani da dan shine riban mu.
Akwai wani bawan Allah da Allah ya mishi rasuwa, Alhaji Shehu Gusau.
To Allah ya ce Gusau, Allah ya mai rasuwa, muna fata Allah gafarta mishi da sauran mamatan mu suka rasu, Allah gafarta musu. Akwai wata baiwa Allah, ita ma wata mata ta rasu, dan ya ce da Allah ku sa ta addu'a, Allah ya fi mata, Allah sa ta huta. Iyayenmu da kakanninmu suka rasu, Allah gafarta musu. Wanda kuma suke raye, karatun da aka yi kenan ba a gama ba na birrul walidain, wallahi abun kuka ne. Allah saka da alkhairi, abun kuka ne. In ka ga yadda mutane suke rayuwa da iyayensu, wallahi za ka yi kuka. Sai dai wanda Allah ya tsare kawai. Kaga mutum da cikar kamala ya kai ya kawo, amma wallahi ka je ana ruwa ba za ka shiga gidan mahaifiyar shi ba. Wata tana kuka, wata baiwa Allah ta gaya min ɗanta, in ka gan shi za ka yi mamaki. Da zan faɗi sunan shi a nan, wallahi sai kowa ya yi mamaki, kuma ya san addini shi ba. Amma ana ruwa ga hinan gaba ɗaya ɗakin gaba ɗaya ta tsugunna, ruwa na dukanta. Wannan wani irin bala'i ne wannan? Ina ilimin ne yake mai? Ko malami ne ba? Ɗaliban suka gyara mata, ɗaliban shi suka gyara mata ɗakin. Haka za mu dinga karatu ba aiki da shi. Mai shafi 10, shafi 5 a lokaci guda. Irin wannan karatun shi ne ba shafi ɗaya, rabin shafi ya isa mai aiki da shi. In ba haka ba wallahi zai zama hujja akan, musamman akan iyayenmu. Bayan sun mutu ma akwai haƙƙi mai girma a kanmu, mai musu addu'a, mai musu istighfari, mai sadaka, Allah ya kai musu.
Ba a yi, sai dai kawai mutum ya abin da ya ga dama. Suna rayuwa ba su ji daɗi ba, kullum cikin bakin ciki suke ji. Ina fata wannan karatu shi ma yana nan zuwa, wanda gaskiya akwai abubuwa da dama da ya kamata tattake shi, wanda malam gashi ya ɗauko. In mun bi sai mu zauna lafiya. Ko kila wasu mu iyayen mu sun rasu tun ni mahaifina da su ma tun ina ƙaramin na ciki. Mahaifiyata na rayuwa da ita rayuwa mai tsawo, ba ta fi shekara 8 da rasuwa ba, duka ba su nan. Kaga ba ƙaramin gibi ba ne nake da shi ne, wanda da suna nan abubuwan da zan aikata yanzu ne ma na fara dan samun dan wani abu zan iya musu. Da kila lokacin da suka rasu baka da shi, amma kai yanzu Allah ya maka ni'ima, ya baka dukiya, ya baka lafiya, amma ka kasa yi musu komai sai sun tafi tukunna. Wani bawan Allah yake ga manzon Allah sama cewa shi ya sun rabu da mahaifiyar shiga hinan dai abun ba daɗi. Yana tambayi cewa to kana da ƙawarta, ai wannan ƴar uwarta, ka je ka yi mata birri, ka kyautata mata, la'alla Allah ya yafe maka dan da kayi kuskure da yawa. Kuma za mu ji misalai da yawa a cikin garin nan da sauran garuruwa mai da muke mu'amala da iyayenmu. Wani bawan Allah na taɓa gaya muku, nan Zariya uwar take ba, za ta rasu ba lafiya, ta kira shi, ta kira shi, dan a caɓa ne, ya gama caɓawa kwa, wallahi ya caɓa da yawa, caɓe mummunan caɓe. Ta zo da Allah kuma duk cikin ayin Allah ya jarabce ta shi take so, ga masu kula da ita su wanke mata kashi, su gyara mata kaya, amma bakinta akan wannan bawan Allah yake da yake Kaduna yake a caɓa. Yace ga hinan sai haɗa balan sai nan zuwa, zai zo, zai zo, shiru sati guda shiru. Aka ce to ka zo, mama dai ta rasu. Yace to Allah ya yi haƙuri dai, yana so ya dan abin da shi ma ya da ƙara sati guda. Aka ce ka zo, ana so a raba gado ne, ce to ga nan zuwa. Maye wallahi tallahi kuɗi kawai za a raba gado yanzu ya tafi. Ka duba rashin adalci da rashin imani yadda 'ya'ya suke mu'amala da iyayensu. Kai bari mu tsaya nan saboda lokacin ya riga ya tafi. Abin da yawa wallahi Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa'inda suke da iyaye ina addu'a, ya Allah sanya su rabu lafiya, Allah kuma ya ƙara musu lafiya. Iyayen da suka ragu yanzu suna nan, muna fata Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya, Allah ya sa ƴaƴayen nan su rabu da iyayen nan lafiya, dan shine babban albarka. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Akwai bayin Allah da suke buƙata addu'a da yawa. Wani dan uwa shi ya ba da sadaka, muna fata Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya albarka cikin dukiyarsa. Sannan akwai malam nasu dan agaji, shi ma yana fama da kafa, yana nan gida kwance kusan sati guda yana ta fama da wannan abu. Muna fata Allah ya sanya ya zama kafara gare shi, Allah ta'ala ya sa ya zama kafara gare shi, Allah ya kara mai lafiya. Sauran marasa lafiya mu da yawa suna nan, Allah ka kara musu lafiya. Mu ma da muke zaune a wannan wurin, kowa na san da buƙatar shi, in ne ba ku da shi wallahi ina da shi. Akwai Abdullahi Kwana ko shi ma ba lafiya ko ya ba lafiya, to Allah kara mai lafiya, Allah sa zama kafara gare shi.
Akwai wasu yara 16 suka je wanka rafi.
La ilaha illa.
Guda tara sun rasu.
Akwai na ji da zuma ana faɗa dan agajinmu nan akwai dan uwan shi ma ya rasu, sun je abin nan rafi duka wajen mutum 10 sun rasu. Muna fata Allah ya sa sun yi shahada. Allah Oki ba ga sauran ba kuma, to Allah ya bayyana da su, Allah bayyana da su.
Shida ba ga sauran ba.
Wannan ba ƙaramin bala'i bala'i ne shi ma ba. Muna fata Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ba iyayen haƙuri gaba ɗaya, kowa da bukatunsa a wannan wuri Allah ka biya mana. Aure da aka yi na ɗiyar chief imam malamin mu, muna fata wannan yarinya Allah ya mata albarka, Allah ya shi ma mijin albarka. Duk aurerakan da aka ɗaura a wannan wuri muna fata Allah ya sa albarka, da sauran aureraki da muka sani da mu sani ba Allah ta'ala ya kai musu albarka, Allah ta'ala ya ba su zaman lafiya, Allah ka ba su zaman lafiya. Waɗanda ba su samu auren ba Allah ta'ala ya ba su. Allah ka sauƙa mana wannan rayuwa da muke ciki, wannan ƙasa da take tangal tangal Allah ka tseda ta, wanda ke neman rusa ta Allah ka rusa su, wanda ke neman ta da alkhairi Allah ƙara musu alkhairi cikin rayuwarsu. Wannan zaɓe zai zo muna fata Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ta'ala ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai, Allah ta'ala ya sanya mu gyara ayyukan mu ma, Allah ka tausaya mana, malaman mu, limaman mu, Allah ta'ala wanda suka rasu Allah ta'ala gafarta musu, wanda suke raye Allah ƙara albarka cikin rayuwarsu, Allah ƙara musu lafiya, Allah ka saka musu alkhairi. Malaman mu Allah ta'ala ƙara musu tagomashi cikin rayuwa, Allah ƙara musu fahimta da ilimi. Ɗalibai da muke neman ilimi har yanzu muna fata Allah sa mu don Allah, Allah ka taimake mu da ilimi mai amfani. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa nahmidullah ala kulli halin wa na'udzu billahi min kulli ahli nar. Allahumma taqabbal du'ana wa la taruddana min al-kha'ibin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith.
اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات واغلق لنا أبواب الشرور يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بلغنا إلى رمضان، اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين، اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.